Lallai wannan sirri ne mujarrabi wanda manya-manyan malamai suna amfani da wannan sirri. Almajirai ‘yan uwana da almajiran da suke sama da ni suna amfani da wannan sirrin sigar salati. Salati ne na Annabi alaihi salatu wassalam da ake yi, kuma idan kai wannan salatin to kuɗi masha Allah, amma kuɗinka da kai wannan salatin ka tofa musu, to kafin wannan kuɗin ya ƙare wani kuɗin ya zo. In dai kana so ka ga sirrin hannunka a ce ya zauna a koyaushe da kuɗi, to ka yi wannan salatin, ka jarraba shi. ‘Yan uwa masu albarka, salatin yana da matuƙar falala sosai, saboda haka muke so za mu yi bayaninsa yanzu insha Allahu ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkamu da ƙara kasancewa da saurare a wannan makaranta tamu mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida ta Alƙur'ani, da kuma yanda dai idan mutum ya shiga cikin wata damuwa ko ɗimuwa ta rayuwar duniya, to hanyar da zai bi cikin yardar Allah, Allah ya kawo masa sauƙi ko a yaye masa wannan damuwar tasa. Shine abin da muke yin bayani a wannan makaranta tamu mai tarin albarka. Kuma yau ma cikin yardar Allah za mu yi bayani akan wannan salati. Ɗan uwa mai albarka, kana Najeriya ko kana kowane ƙasa ne, lokacin da ka tashi kana da kuɗi ne, idan naira ne, naira 500, 1000, naira 100, 200, ko naira 50 kake da ita, yi alwala. Idan ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu. Bayan ka yi sallah raka'a biyu, ko da safe ko da rana ko da daddare, ɗauki wannan kuɗin naka ka ce, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi mausulatil bi mazidi, bi mausulatil bi mazidi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi mausulatil bil mazidi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi mausulatil bil mazidi. Wallahi wannan kuɗin alfarma Annabi da Alƙur'ani ba za ka kashe shi ba sai wani kuɗin ya zo ya tarar da shi. Ba za ka kashe shi ba sai wani kuɗin ya zo ya tarar da shi. Wannan sirrin mujarrabi ne. Idan an jarraba an samu biyan buƙata, a taya mu da addu'a, a yi mana addu'a da fatan alkhairin da ake mana, kuma muna ta matuƙar godiya a gare ku. A ci gaba da taya mu da addu'a, mu ma bayi ne na Allah kamar yadda kuke bayan Allah, mu ma mabukata ne a gurin Allah kamar yadda kuke da buƙata a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka a nan da ke so zan takaita cikin wannan bayani, sai gaba in Allah tabaraka wataala ya ƙara haɗa mu. Haza wa salam. Na barku lafiya.